Daga dukkan alamu, ƙarancin man fetur da hauhawar farashin man da ake fuskanta a faɗin ƙasar zai sauƙi nan da 'yan kwanaki bayan wata yarjejeniya da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wato IPMAN, ta cimma da kamfanin man fetur na ƙasa. Mataimakin shugaban ƙungiyar IPMAN, Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari, shine ya tabbatarwa Muryar Amurka da haka a wata hira ta musamman da aka yi da shi.
Ko shakka babu mun zauna da hukumar NNPC, kuma sun yi alkawarin cewa za su ba mu mai direct ba tare da mun je mun siyo ga wasu 'yan kasuwa ba. Ko da shike dai ko da yaushe hake suke gaya muna za mu zo mu zauna da su ai alkawari, idan muka tashi kuma sai ka ga ba su cika wannan alkawari ba. To ko shakka babu idan suka ba mu shi direct, tunda mu ne ainihin ke da dukkan kashi 80 na ainihin wuraren da ake sai da mai, to talakawa za su samu sauƙi domin za mu je su ba mu shi akan farashi da gwamnati ta ce a ba mu, mu ko mu zo mu sai da shi akan farashin da gwamnati ta ce a saida. Idan suka yi haka, ko shakka babu sun taimaka ma gwamnatin Muhammadu Buhari.
Shin wannan mataki yana da nasaba da kwamitin mutum 14 da shugaba Muhammadu Buhari yake jagoranta ne? Tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur ta ƙasa, Comrade Isa Tijjani, ya yi tsokaci.
Me ba a sani ba? Akwai wani abu sabo ne wanda ba a sani ba? A baya lokacin da man yake daidaita, ya aka yi daidaita? Yanzu ne da aka shiga wahala za a ce a kafa wani kwamiti, ba san hanyar da za a warware abun ba. Kawai dai ina ganin ala raka taki gona. Amma dai gaskiya ni abun ya bani mamaki ma a ce a wannan lokacin wai ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, me kwamiti za ta yi? Gaskiya ni ban yaba da wannan ba.
Amma ga shugaban ƙungiyar fafutukan kwatowa talaka 'yanci, Abubakar Abdulsalam, ya ce ko a wannan ƙoƙari da kamfanin NNPC ya yi, dole ne shugaban ƙasa ya sa ido tunda za a ba ƙungiyar man fetur kai tsaye.
Da aka kawo tirelan mai yanzu gidan mai guda uku, za a sauke rabin tirela ne ko kuma a sauke tirela ɗaya. Tirela biyu a dabatin ɗin shi, a je a saka su ta kan jiragen kwale-kwale a durruka, a fita da shi Kamaru, a fita da shi Kotono, wa'ansu kuma a sayar mai 'yan kasuwan black market. Waɗanda 'yan kasuwan black market nan muna ganin su da jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense a gidajen mai, ana ba su kuɗi. Wanda zai je ajiye motarsa a gidan mai ya kwana yana layi, wani da ya zo akwai layi na musamman wanda jami'an tsaro ne suka shirya shi, a ba su 1,000 sai a wuce da mota a je ya sai mai fita. Wanda ya kwana da motar shi yana nan yana kallon su bai samu mai ba. To saboda haka abun yanzu nake kira daga shugaban kasa, mataki da zai ɗauka ba wani abu ne illa ya ɗauki gagarumin mataki akan shugabannin jami'an tsaron nan, ya ɗauki gagarumin mataki akan waɗannan mutane da suke ainihin masa zagon kasa gwamnati. Mu kuma muna nan muna sa idanu game da abubuwa da ke faruwa. A duk abun da ya faru za mu iya kai masa sako ta hanyar kafafen yaɗa labarai kamar irin ku.
Abin jira a gani shine yadda wannan yarjejeniya tsakanin kamfanin NNPC da ƙungiyar dillalan man fetur zai ɗore har zuwa watan Yuni da gwamnati ta ce za ta cire hannunta a tallafin man fetur a ƙasar.